Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ajinki nawa a makaranta? Ya jefa min tambayar bazata. A ɗan firgice na ɗago ina kallon shi gami da ɗan zaro idanuna. Da sau da dama na sha jin ana cewa kamar na mai jin barci, amma suna da girma sosai. Tambayar ce ta zo min a bazata. Ko da alama ban taɓa kawo tunanin magana makamanciyar irin wannan za ta iya shiga tsakaninmu ba. Na'am, ni? Na maida mashi da tambaya a ɗan firgice kuma cikin sigar mamaki. Shiru ya yi na wani lokaci kamar ma ba ya da alamar sake tanka mini. Ni kuma a lokaci guda tambayoyi suka ziyarci kwanyata. Har ban ma san mun shafe kusan minti 2 a haka ba. Yayin da shi kuma ya kafe ni da idanun shi masu kama da na wanda soyayya ta ci ta cinye. Ban jin akwai wani da nake magana da shi a kicin ɗin nan da ya wuce ke. Ai ina tunanin mu biyu ne kaɗai a nan ko? Ya faɗa a gajiye kamar wanda ake yi ma dole. Na gama makaranta, na faɗa a gajiye ciki-ciki ina mai gyara tsayuwata. Tare da janyo hijabina na rufe gefen fuskata saboda kallon da yake min yana distracting ɗin attention ɗina. Jina nake yi kamar a gaban miliyoyin mutane. Kai, gara ma a ce a kotu nake, da sai na fi sakewa da a ce a gaban mutumin nake kamar ya Amin muna magana da shi one on one. ‘Yar guntuwar dariya ya yi, "Wow, kina faɗin har kin yi digiri da masters? A haka nan yadda kike ‘yar mitsitsiya?" Ya faɗa yana mai nuna ni da dukkanin hannun shi. Yana sama da ƙasa da su saitin inda nake tsaye da wani yanayi wanda ni dai na kasa gane shi don ba zan ce zaulaya ba. Don na san ba halin shi ba ne yin hakan. Sai a lokacin na gane kuskuren da na yi. Ɗan zaro idanu na yi alamar wayyo Allah gami da jan sauran hijabina na rufe fuskata ruf. Ina ɗan mai sakin ƙaramin murmushi. A hankali na ce, "I'm sorry, secondary nake nufi yaya." "Okay, good," ya faɗa a gajarce. Yana mai ƙara nazarinta ko buƙatar da yake da ita za ta samu karɓuwa a wajenta. Ina so ki ci gaba da makaranta domin zaman ki a haka kina wahala ba abu ne mai daɗi ba. Ko babu komai ilimi yana da daɗi, za ki taimaki kanki ki taimaki ummanki. Ya tsagaita yana mai tsira mata idanu da ke taimakawa wajen ƙara ruɗa ta domin ya ga yadda za ta yi. Ni kuwa ban san lokacin da na buɗe fuskata ba gabaki ɗaya. Ina mai sakin murmushi. Har siririyar wushiriyar da ke saman haƙorana ta bayyana. Amma ki je ki shawarci ummanki. Kuma ina so maganar ta tsaya iyakar ni da ke da ita. Don ba na so wani ya sani kaf gidan nan. Idan ta yarda sai ki kawo min takardunki da kuma zaɓin makarantar da kike so ki yi da abin da kike son karantawa. Ki bar sauran maganar a hannuna, komai za mu ji ko za ku komai za ku ji ko za ku gani ku kau da idanunku gabaki ɗaya. Babu ruwanku a ciki, ni na ce zan yi kuma insha Allahu zan yi. Yana gama faɗar haka ya juya yana mai barin tangamemen kicin ɗin da kai ka rantse da Allah ba a Najeriya yake ba. Da kallo na bi shi a yayin da ƙwaƙwalwata ta cunkushe. Tabbas, tabbas mafarkina zai tabbata. Tabbas lokaci ya yi. Alhamdulillah nake ta faɗa a cikin raina saboda na ma rasa tunanin da zan yi bayan wannan. Juyawa na yi gami da ci gaba da aikina. A gaggauce na gama na rufe kicin ɗin gami da barin fat ɗin baki ɗaya zuwa namu. Amma zuciyata cike da tarabbabi domin na san halin ummata. Sannan ni na san kafin in doshe ta da magana sai na yi nazarin abin da zan ce mata tukunna. Don na san ta da gudun duniya da abin da ke cikinta balle wulaƙanci irin na Hajiya Kubura. Ko da na isa fat ɗin namu na tadda ummata ta sha magani amma ta kasa yin barci. Saboda ta ga na daɗe har wajen ƙarfe 10 da wani abu. Allah Allah take yi ya kasance lafiya. Ga shi ko abinci na ma ban ci ba. Ina shiga kuwa na tadda ta zaune bisa sallaya. Allah sarki ummata, mace kamila mai gudun duniya. Mace mai ibada da rashin hayaniya, amma duk da wannan halin nata, hakan bai sa Hajiya Kubura ta ɗaga mata ba. Ni gani ma nake yi kamar babu waɗanda ta tsana irin mu a cikin masu aikin da ke gidan.
Wanda mun fi mu 10 wani abu. Ummata ce ta katse min saƙa da warwarar da nake ta yi cikin zuciya. Lafiya dai ko mamana? Ta faɗa tana mai miƙewa a hanzarce, sannan ta ci gaba da magana cikin ɗan firgici kaɗan. Na ga dare ya yi sosai, ya kamata a ce yanzu kin kwanta kin huta haka nan. Ta faɗa cikin sanyinta mai sanya ni nutsuwa. Duk da a ɗan firgice take, ko me nake yi ko ban faɗa ba, son da Ummata ke min ya fi wanda nake yi mata. Duk da ko a duniya babu wanda ta fi soyuwa a raina kamar ta, tunda ita kaɗai na sani, ita kaɗai na tashi na gani, ita ce uwata, ita ce ubana, ita ce yayata, abokiyar shawarata kuma, ta fanni ɗaya kuma abokiyar wasata. Ina hankalinki yake ne Ummina? Ina ta magana kin yi shiru. Ta faɗa tana kamo hannuna. Ban sani ba ashe har ta naɗe abin sallar ta iso inda nake tsaye daga bakin ƙofa a tokare. Umma, sai da na jira suka gama sannan na wanke kayayyakin. Kin ga gobe in Allah ya kai mu mun rage aikin. Na faɗa ina mai kama mata hannu ni ma muka zauna gefen katifar tamu da ke yashe a tsakiyar ɗakin. Ga abincinki to, maza ki ci ki kwanta, kin ga kar mu makara gobe. Da safe in Allah ya kai mu ba na son kullum muke ɓata wa Hajiya rai. Ta faɗa tana jawo min kwanon abincin. Kwanon silba ne amma tsaf yake kamar sabo, sai sheƙi da walwali yake yi kamar yau aka buɗe shi a leda. Allah sarki Umma na akwai tsafta. Ɗakin namu ma sai ƙamshi yake yi, an goge tiles ɗin nan sai ɗaukar ido yake yi. Abinka ga fari. Ɗakin mu tsaf yake babu tarkace da karikitai in ka cire katifar mu. Sai labulaye da wani teburi a gefe inda muke ajiye daddumar sallar tamu da sauran littattafan addini himili guda. Kasancewar Ummata ta yi karatun addini mai zurfi, sai take ƙara min duk bayan sallar asuba. Akwai wardrobe ta bango a ɗakin. Wannan shi ya taƙaita mana tarkace tunda ba yaro ke gare mu ba. Kwata-kwata ma babu yaro a gidan, kowa da lokarta, inda ni biyu ma ke gare ni. Kasancewar guda uku ce a ɗakin Umma a jere suke. Sai Ummata ta ɗauki ɗaya ta bar min biyu saboda ni budurwa ce zan fi ta karikitai. Abinci na ci, na je na ɗaurayo bakina na ci, na canza kaya zuwa kayan bacci muka kwanta. Umma ta yi mana addu'a muka shafa, kowa ya juya cike da tunani kala-kala. Ni kam ta ɓangarena ban yi bacci ba. Amma Umma na ta yi baccinta saboda maganin da ta sha. Kuma ko ba haka ba, ita ba ta kwanciya da damuwa ko haushin wani a ranta. Takan ce, ba a san gawar fari ba, haka nan ka je lahira da haushin wani, duk abin da ka ƙudura bai bayar ba, ai rashin shi baya badawa. Gari na wayewa muka gama komai, kama daga sallah, karatu da wanka zuwa ƙarfe 7. Kowa ya yi shirin fara aiki. Kamar yadda yake a al'adar gidan namu, amma mu ba mu kai ga fita ba saboda 'yan cikin gidanmu ba su kai ga tashi ba, kuma ina so in yi ma Ummata maganar karatuna. Sai dai ina zulumin tunkararta da magana, saboda na san halin Ummata sarai. Wani ɗan ƙaramin yaƙi ne a gabana, amma duk da haka haka nan zan daure in tunkare ta da maganar domin ga dama ta samu. Kuma ko ba komai hakan ci gabanmu ne ni da ita baki ɗaya. Fata na dai addu'ata Allah ya ɗora ni a kanta ta yadda ta amince mini. Saboda wannan karon ina tsoron ya Amin ya jawo shi ya janye burin taimakon mu a ranshi. Saboda ba wannan ne karo na farko ba da Umma take daƙile shi akan duk wani burin taimaka mana da yake yi. Wanda shi a ranshi har ga Allah taimakon Umma na ɗin ne yake ingiza shi ga hakan saboda rashin hayaniyarta da biyayyarta ga iyayen nashi. Bayan mun gama karyawa ne muna zaune a ɗaki ni da Ummata tana yanke farcenta na hannu, yayin da ni kuma nake zaune gefen katifar tamu da littafin Hisnul Muslim a hannuna ina karantawa. Rufe littafin ne tare da maida shi ma'ajiyarshi na dawo na zauna dab da ita. Tsawon saƙon 5 na ɗauka ban iya cewa ƙala ba. Tabbas abin da na zo mata da shi ni kaina na san mai girma ne. To sai dai ba yadda na iya, shahada ne na buɗe bakina a hankali na ce, Umma, don Allah ina so mu yi magana da ke. Cike da mamaki ta ɗago idanunta tare da tsare ni da su. Take guntun tunani ya zo a ranta. Wace irin magana ce wannan? Da mamata ba za ta iya tunkarar ta kai tsaye da ita ba. Ko ma dai mene ne, tana fatan ɗiyar tata ba za ta zo mata da wani abu akasin tunanin nata ba.
Ina jin ki mamana. Ta bani amsa tana mai dakatawa daga yanke farcen, gami da sauke hannu kan cinyoyinta. Umma, don Allah ki saurare ni kuma ki fahimce ni. Wannan karon izininki nake nema, ki duba halin da muke ciki na rashin sanin madafa. Dama ce ta zo mana da za mu fita daga cikin wannan ƙangin bautar da muke ciki. Dama ce da za ta sanya mu dogara da kanmu har ƙarshen rayuwarmu. Tun da na fara magana ta tsira min idanu ba tare da ta ce kanzil ba. Sai dai ni ba zan iya karantar abin da ke cikin zuciyar tata ba. Ganin yadda ta kafe ni da idanu ya sanya ni sauke ƙwayar idanuna ƙasa ina mai murza yatsuna suna ba da sauti ƙas-ƙas. Aham, ina jin ki mamana. Wannan wace irin dama ce? Ina fatan dai za ki zo mani da buƙatar da kika san zan iya amincewa da ita. Ba wadda kika san za ta iya sanyawa ranki ya ɓaci ba. Tunda ta fara magana bugun zuciyata ya ƙaru, fargaba da zulumin yadda za ta ɗauki maganar suka baibaye ni. Da ƙyar na buɗe bakina na ci gaba da cewa, Umma, jiya ne ya Amin ya ce ya kamata in koma makaranta domin yana so mu zama masu tallafar rayuwarmu da kanmu. Kuma ya ce in nemi izininki na ba shi takardu da kuma zaɓin makarantar da nake so. Tun jiya nake zulumin tunkararki da maganar domin ban san yadda za ki kalli abun ba. Wallahi Umma ba ni ce na yi mishi magana ba, shi ne da kanshi ya same ni a kicin. Ina wanke-wanke ya min maganar. Idan dai ba idanuna ba ne suka min ƙarya ba wannan karon, kallon da Ummar tawa take min ya canza salo. Ya rikiɗa ya koma kallo ne mai cike da gargaɗi da kuma tuhuma. Kafin ta buɗe baki ta ci gaba da cewa, masu gadi ma da direbobi ban hana ki magana da su ba, balle Al'amin ɗan ɗan masu gida. Me yasa kike son canza hali ne Hauwa'u? A firgice na ɗago ina kallon ta cikin tsananin firgici, damuwa fal a raina, yau ni ce Ummata take kiran sunana kai tsaye. Me ya sanya ni? Me ya kai ni? Me ya ja mini? Tsabar son zuciya da hangen gaba. Zuciyata ta bani amsa, tuni ƙwalla suka soma shatata daga idanuna, wanda tuni kalarsu ta juye daga farare tas zuwa jajaye. Hannunta na kamo gami da rintse su sosai sannan na ci gaba da magana ba tare da damuwa da goge ƙwallar ba. Gara na bar ta ta zuba ko zan ji sauƙin raɗaɗin da zuciyata ke yi mini. Don Allah Umma ki yi haƙuri. Wallahi tallahi ba ni na mishi magana ba. Iske ni ya har kicin kuma daga ni sai shi muka yi maganar. Umma ki yi haƙuri in na ɓata miki rai. Insha Allahu ba zan sake ba. Na faɗa wani tuƙuƙi na taso min daga can ƙasan raina. Ni ba ki ɓata min rai ba mamana, gani ne kawai kamar ba kya gudun wulaƙanci daga wurin Hajiya Babba ne. Sanin kanki ne da ita ce ma da yanzu mun bar gidan saboda Alhaji ne kawai muke zaune har yanzu. To mene ne ya sa ba za mu kiyaye ba? Tabbas kin san idan Hajiya ta ji zamanmu a gidan nan ya ƙare kenan. Za ta ce ne mun mallake mata yaro ga shi har yana wahala a kanmu. Kin san kuwa ni ba na son abin da zai haɗa ni da su dukkansu. Balle rayuwata ta ɓaci haka nan. Kuka na ci gaba da yi duk da na ji ta kai aya amma zuciyata na kwaɗaito min samu ne ga shi Umma tana lasa min ɗanɗanon rashi a baki. Ban gama maganar zucin da nake ba na ji ta ci gaba da cewa, idan ya sake miki magana ki ce mishi na hana ki. Kuma na ce mun gode da halaccin da irin ƙoƙarin da yake yi a kanmu. Allah ya ƙaro buɗi da arziki. Tana gama faɗar haka ta zare hannunta ta fice a ɗakin, ita kanta can ƙasan zuciyar tata ba ta yi mata daɗi ba. Kukan da Suhan ɗin ke yi mata yana taɓa mata rai sai dai babu yanda ta iya. Wulaƙanci abu ne da kowa ya kamata a ce ya guda ba ma ita kaɗai ba. Suhan ɗin yarinya ce dududu ba ta wuce shekara 20 ba. Ba ta fata wani abu ya shiga tsakaninta da Al'amin. A matsayinta na babba ta san abu ne mai sauƙi domin daga tausayi komai ke canzawa. Duk da ta san Al'amin ɗin ya fi ƙarfin ɗiyar tata sai dai ita ba za ta so hakan ya yi sanadiyyar ɗan zaman da suke yi a gidan ya zo ya gagare su ba. Ni kuwa tun da Umma ta fice ta bar ni a gurin zaune, fashewa na kuma yi da kuka. Tare da faɗawa na kwanta kan katifar. Tare da kifafa kaina na saki wani irin kuka mai tsuma rai. Maraici bai yi ba, mahaifi daban ne a rayuwa. Yanzun da yana da rai ko kusa ba zan fuskanci irin wannan rayuwar ba. Tabbas Ummata a kan gaskiyarta take. Hajiya Babba muguwar mace ce, yanzu za ta sanya a ɓatar da kai a doron ƙasa in dai ka nemi shiga gonarta. Duk da ya ce shi kaɗai zai yi hidima ba tare da ta sani ba, wannan tunanin shi ne.
Hajiya mace ce mai cikakken iko, komai ake yi a gidan a tafin hannunta yake. Akwai 'yan gulma masu kai mata rahoton duk abin da yake faruwa a gidan. Ko ba haka ba ma, ni mai ya shiga kaina? Mu da muke a ɗosane, sauran ma'aikatan gidan ma duk sun fi mu galihu, me yasa nake hangen gaba ne? Allah ne kaɗai ya san yadda zai yi da mu. Mu bar mashi komai. Karatuna ba dole ba ne, ni cikakkiyar marainiya ce da ban ma san ya kalar mahaifina take ba. Ban taso na gan shi ba. Ban taso na ji Ummata na maganar shi ba, kuma ba ta so ina mata maganar shi. Shin me zai sa in ci gaba da kamun kaina? Me zai sa in ci gaba da damun kaina? A hankali na rage sautin kukan nawa gami da goge hawaye. Lokacin da idanuna suka kai kan agogon da ke maƙale a bangon ɗakin namu, ƙarfe 9:30. A hanzarce na tashi na shiga bayin ɗakin namu na wanke fuskata. Ban damu da in shafa ma fuskata komai ba, wa zan ma kwalliya? Raina a cunkushe yake. Ƙofar ɗakinmu na fito na tadda Ummata tana tattara sharar tsakar gidan da su sauran ma'aikatan dama ba sa yi sai ita ko ni. Sun ma bar mana mu kaɗai, a cewar su ai dama aikinmu ne mu share tsakar gidan tunda ni ke sharar cikin gida. Hakan ma ba ya damun mu, inda sabo mun saba. Wata daga cikin amintattun Hajiya ce ta zo wucewa za ta shiga ɗakin nasu da ke kallon namu. Watsa mana wani irin kallo ta yi gami da cewa, "Maman Suhana, sannu da aiki. Hajiya Babba tana neman ku, ya kamata ku tafi domin sun tashi tun ɗazu." To uwani mun gode, an tashi lafiya ko? Umma ta maida mata cikin sakin fuska domin duk ƙwaƙwarka ba za ka iya karanto ɓacin rai a fuskar Ummata ba, ko da ka yi don ka ɓata mata rai. Tana tura maka aniyarka ne a wuce wurin. Taɓe baki ta yi gami da cewa lafiya, ta shige ɗaki abinta. Muna iya jiyo tashin sautin tsakinta a hankali. Juyowa Umma ta yi ta kalle ni cikin sanyinta ta ce, "Mama na wuce ki je, ga ni nan zuwa. Sai dai kada ki manta daga maganar mu kin ji ko?" To Umma na ce gami da juyawa na shiga ɗakin ɗauko hijab ɗina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.